Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, allura ta tono garma. Allura ta tono garma. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya jawo wa kansa tonon silili. To, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya jawo an fara binciko abubuwan da yake zargin Sheikh Alƙali Zaria da aikatawa, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi a wajen majalisinsa ya danna wani bidiyo na Sheikh Alƙali Zaria, inda aka nuna Sheikh Alƙali Zaria a ɗakin Ka'aba yana yi wa wani gwamna addu'a, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya zarge shi da cewa kwangila ya karɓa ta wannan takarar gwamnan. Inda a yanzu haka shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi an bankaɗo kwatankwacin irin wannan abu da yake zargin Sheikh Alƙali Zaria da shi, tare da kuma ƙara bankaɗo wasu abubuwa da yake zargin gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi da shi. Shi ma an bankaɗo ire-iren irin wannan wanda shi ma ɗin ya tuhumi gwamnan Bauchi da shi, da sauran abubuwa da yawa wanda yanzu haka Malam Ɗahir tare da Sarki Zaki suka yi program a kai, wanda duk aka bankaɗo su, aka kawo bidiyoyin wa'annan abubuwan duk da yake zargi da kuma irin kwatankwacin abubuwan da ya yi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka, ku ji yacce allura ta tono garma. A yi sauraro da kallo lafiya.
To alhamdulillah, yau muna tare da Sheikh Mal Dahir Umar Suleiman, wanda zai ci gaba da karatunsa kamar kan da ya saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shayina.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sarki Zaki, ina ma gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Kuma ina gaisuwa wa dukkanin wadda ke sauraron mu a wannan karo. Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa bihi nastamiddu wa nasta'in, wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Bal naqzifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. Sarki Zaki, kamar yadda ka sani, raddi ne muke ɗauke da shi zuwa ga wani malamin biɗa da ke zaune a Dutsen Tanshi. Ba na haufi ko kokonto in na ce mishi malamin biɗa, domin Dr.
Ya tabbata.
Abubakar Mahmud Gumi ya tabbatar da wannan huɗuba da yake yi da Hausa biɗa ce. To ba ma yi da Hausan ba, huɗubar da ya mai da ita wato tattaunawa tsakanin shi da ɗalibansa. To a ci gaba da yi masa raddi, idan baka manta ba, akwai lokacin da magana ya kai mu zuwa ga ya fito ya ce tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa ƙaramin azzalumi ne da babban azzalumi.
Na'am, an yi haka.
Muka fito muka yi raddin wannan maganar. Akwai lokacin da ya fito ya yi magana akan cewa mummunan cikawa ne mutanen Tudun Biri suka yi sakamakon a wurin maulidi ne. Mun yi raddin wannan maganar. Akwai kiran da ya yi ga wadda ake kira da Imamu Ahli Sunna, ya kira shi da Imamu Ahlul Bida'i. Mun fito mun yi raddin wannan magana.
Haka ne.
Malamai da dama da yake su kansu muna fitowa mu yi raddi akan abin da ya faɗa, kuma mu nuna abin da ya faɗa ba daidai ba ne.
Haka ne.
To a yau muna ɗauke ne, ko in ce za mu fi karkata bisa ga wasu maganganu da ya yi akan gwamnan Bauchi. Wadda wato zaluncin wannan mutumin bai tsaya akan malamai kawai ba.
A bani minti ɗaya, bismillah.
To.
Eh, bismillah.
Bai tsaya akan mutane ordinaries ba. A'a. Har gwamnati yana zalunta, har masu gudanar da gwamnatin yana zalunta. Allah shine masani.
Akan abin da yanzu nake faɗa. Cewa ni babu wani ƙarar tsakanina da wani a gwamnati. Zan faɗi wannan ne a matsayin gaskiya. Kuma da a ce shi ke da gaskiya, zan goya mai baya ba tare da tsoro ko shayi ko abin da ya kama da wannan ba.
Na'am.
To, za mu fara da danna jawabinsa gunda ya fara magana akan ɗaya daga cikin malamai wadda ake kira da Malam Abubakar Alƙali, kamar yadda za mu ji. Bismillah, Sarki Zaki.
Oh, masha Allah.
In zaɓe ya kusa, a tura su wane da ɗan Zariya ɗin nan, alƙadi, a tura shi je umra, suna "Allah, Allah ka dawo gwamnan nan da kujeransa, Allah ka dawo masa da kujeransa, Allah ka tabbatar da ka dawo kujeransa, Matawalle ka dawo watan da kujeransa."
Wannan Maradun, Ubangiji Allah ka masa gwamnan jihar Zamfara. Allah ka mayar masa da kujerarsa. Allah, wannan zaɓe da zaka, Allah ka bashi nasara da rinjaye. Allah ka bashi nasara da rinjaye. Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa. Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa. Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa. Ya Allah, ga bawanka Matawallen Maradun. Ya Allah, ka miƙa masa kujerarsa. Allah ka mayar masa da kujerarsa. Allah ka mayar masa da kujerarsa. Ya Hayy ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya Malikal Mulki tu'til mulka man tasha. Allah ka miƙa wa Matawalle wannan kujera. Allah ka miƙa wa Matawalle wannan kujera. Allah ka miƙa wa Matawalle wannan kujera. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ɗaki naka mai tsarki.
Oh, inna lillahi. Ai Allah ka bashi karasa shekara hudunsa. Ga bidiyon fa yana yawo, kuma ya aika wa gwamnan saboda a nuna contract ɗinsa yayi. Kuma wannan shine wanda ya fi da waƙe ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, aka saurare shi. Dan koram. Kuma su ne wa malaman izalan Jos, shine zo Bauchi wai yake cewa wai yana da kira ga izala ta ƙasa ta musu yarda su zo Dutsen Tanshi su yi muƙabala da ni. A sai dai ku yi muƙabala da naira. Ku yi muƙabala da naira. Ne ku yi muƙabala da ita, ta ƙalubalance ka, ƙalubalance ta, amma ba ni ba.
To, shayi, me matsala wannan roƙon da ya, me matsala ciki?
Yawwa, Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Shi wannan mutumin ya ɗauka musulunci ta halasta masa duk abin da ya ga dama. Shi zai iya yi, yana ganin daidai ne. Kuma yana ganin musulunci ya takura wani wadda duk ba shi ba. Yanzu kana kallo da yake yana so ya soki wannan bawan Allah, sai ya kira shi da cewa wai an ba shi contract. Sannan ya kira shi da ɗan kwaram. Shi cewa an ba shi contract, wannan wani abu ne tsakanin Allah da shi da wadda aka ce ya ba shi contract ɗin. Malam Idris, lokacin da aka ba shi contract kana wurin ne, ka san contract ne? Yanzu Sarki Zaki, idan ina da wata alaƙa da kai ko ina so ka ci nasara, ba zan je ni in roƙi Allah in ce ya baka nasara ba sai ka bani contract?
Na'am. Na'am.
Ina batun zanno bil mu'minina khaira, ku yi zaton alkhairi ga muminai. Ni da na saurari wannan ban ɗauka contract ba ne, na ɗauka kawai yana son sa ne yake mai addu'a. Ni na yi mai kyakkyawan zato, amma shi kuma da yake iza sa'a fi'ilul mar'i sa'at zununuhu, idan aikin mutum ya yi muni to zace-zacensa ma sai su yi muni, sai ya zamo yanzu yana mai zato mai muni.
A shayi, ko da ma an ba shi kuɗi ne, ba ku ke cewa man la shurun nasu la shurun la ba?
Ɗaya kenan. Ai tun da yanzu ya ce wannan contract ne, shi ma za mu danna shigen irin wannan wadda ya fi wannan muni, sai mu tambaye shi shi nawa aka ba shi contract. Dan na mana clip na gaba don mu je mu gani.
Ya ba wa kanshi ansa kenan. To.
Manzala fa abin da ya zo rusa demokuraɗiyya. Tsarin da baya hukunci da Qur'ani da hadisi. Katti ne kawai zai zauna a majalisa su kirkiro doka. Shi kuma Allah littafin sai ya ce wa man lam yakun bima anzala fa ulaika humul kafirun. Wanda suka yi wani hukunci ba na Allah ba kafirai ne. Ya sake cewa man lam yakun bima anzala fa ulaika menene? Humul fasiqun, fasikai ne. Ya sake cewa man lam yakun bima anzala fa ulaika humul zalimun. Kuma ka ce wani ya zo da APC ko da PD.
To.
Sarki Zaki, abin da ya fara da shi shine cewa abin da manzan Allah ya zo ya rusa shine demokradiyya. Oh, manzan Allah ya faɗa da demokradiyya ne kenan. Haka ne?
To.
To me yasa kai kake bada umarni a yi demokradiyyar? Da na mana kilif na gaba, sai ka ji gun da yake bada umarni ku zaɓuwa ne.
Kada ɗayan ku ya jefa masa ƙuri'a. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal.
To, wato shi ma
Sarki Zaki, eh, bari in haɗa abun in fitar da shi.
To.
Da farko a wancan kilif na farko da muka sa ya ce contract aka ba ma Malam Abubakar Alkali.
Na'am, Malam Ali nawa.
Sannan kuma a wannan sai ya ce me? A wannan kuma sai ya nuna manzan Allah ya zo ya yaƙi demokaradiyya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yanzu kuma sai muka sa shi yana ce a zaɓi Air Marshal. To tambayar da muka yi shine a nan, demokaradiyyan da kace annabi ya ce ya zo ya yaƙa shine yanzu kake umarnin a zaɓi wani a ƙarƙashin demokaradiyya mai suna Air Marshal? To mu ma gaya mana nawa ya baka contract, tunda in dai har za ka yi addu'a ma wani a Makka dole sai dai in contract ya aka baka. To kai ma kenan da ka hau mimbari kana ce a zaɓi Air Marshal, contract ya baka, gaya mana nawa ya baka. Har kake cewa a zo a yi zaɓe, kuma ka ce wannan zaɓen demokradiyyan annabi ya yaƙa, ya rusa demokradiyya, amma ka zo kana ce a zo a zaɓi wani a ciki. So yanzu abu biyu ne. Na farko ya kira demokradiyya da kafirci, nan kuma na biyu kuma ya zo ya ce a yi. Sannan kuma a gefe guda ya nuna cewa me wancan an bashi contract ne, to kai ma gaya mana contract ɗin nawa aka baka.
Na'am. Amma shehi Ne ko me zai yi shi ya hau mimbari sannan yake yi.
To abu biyu ne anan.
Ne abin na ban mamaki.
Haka ne. Haka ne.
Siyasa ma ka je.
Sarki Zaki, ka zo ka gara ka je ka can Ka'aba kana addu'a. Wannan kai kaɗai ya shafa.
Na'am.
Akan ka zo ka kan mimbari na huɗuba ka ɓata sallar juma'a ka ɓata na wasu.
Shai abin na
Ai shi ne Dr. Gumi yake cewa me? Bid'ar maulidi ta fi sauƙi akan bid'ar dokta wannan na Dutsen Tanshi, domin shi bid'arsa tana shafan wasu, amma na mai maulidi shi kaɗai ta shafa. Ina jin ka.
Eh, shai da mu maimaita mu ga jama'a don Allah mu gani.
Kada ɗayan ku ya jefa masa ƙuri'a. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal.
Kan mimbarin juma'a, kan mimbari hutuba, kana siyasa, kana a jefa.
Eh, shi yasa muka tambaye shi nawa Air Marshal ya bashi contract. Ya gaya mana nawa Air Marshal ya bashi a matsayin contract. Sannan me yasa abin da ya ce annabi ya zo ya yaƙi demokaradiyya ne kuma ya zo yana ce a yi har a jefa mu wani? Tambayar da muke masa kenan.
Kan
Mu mun san yana cewa ne a zaɓi Air Marshal don bai hau kujeran Sobeb ba. Duk wannan matsalan don ba a bashi kujeran Sobeb ba ne. Mun sani ba ba mu sani ba. Sarki Zaki, da na mana clip na gaba mu ci gaba da bashi amsoshi.
Masha Allah.
Kullum muna ga ma 'yan siyasa, ku daina shiga rigan addini, ba layin ku bane. Mai alewa ya sayar da alewarsa. Mai shayi ya je ya shayinsa. Ba ruwan biri da gada. Ba kwa ji ko? Wallahi kowa da layinsa, kowa da layinsa, amma sun ƙi ji. Sun ƙi ji.
Don Allah ku yi haƙuri shayi, na samu matsala, barin gyara.
Na'am.
Eh, ban sa abin da Dokta na cikin daki yana mana addu'a kenan. Shi yasa Hadara.
Ai in ya ga dama zai iya faɗa haka, zai nuna kamar wani abu ne wanda Allah ya masa, kamar don shi ne abu.
Kullum muna ga ma 'yan siyasa, ku daina shiga rigan addini, ba layin ku ba ne. Mai alewa ya sayar da alewarsa, mai shayi ya je ya shayinsa, ba ruwan biri da gada. Ba kwa ji ko? Wallahi kowa da layinsa, kowa da layinsa, amma sun ƙi ji, sun ƙi ji.
Sarki Zaki, yana cewa mai alewa ya sai da alewa. Ko?
Haka ne ya faɗa.
Ɗan siyasa ya yi siyasarsa ko? To me yasa ka ƙi ka bar 'yan siyasa su yi siyasan su, kake hawan mimbari kana ce a zaɓuwa ne? Kai kana da daman ka shiga musu siyasa, su kuma misali ba su da daman in sun samu dama su yi jawabi a matsayinsu na shugabannin al'umma? Wannan yana mai da martani ne ma gwamna, saboda gwamna an gayyace shi, ɓangaren Izalar Kaduna sun gayyace shi, ya je ya yi magana. To da ya je ya yi maganar, shi kenan sai ya zamo yanzu yake cewa kamar ya nuna bai kamata dai a ce wato gwamna ya je ya yi magana ba, kamar wai ya shiga hurumin addini kenan.
Amma kai
Haka ya nuna. Eh?
Amma kai ka zo ka ce a zabi wani.
A shi yana da daman ya shiga musu harkar su ta siyasa, amma su su bar shi kar su yi wani magana da ya shafi addini. To dan naka ci gaba, abubuwan zai daɗa bayyana a fili.
Malamai, kuma gara ku sani cewa nauyi ne a kanku. Wani sa'i an ce dole sai ana linzami wa zuciya, dole sai an kai zuciya nesa. Ƙungiyoyin nan da ake da su na addinai ko kuma na addinin Musulunci a jihar Bauchi, dole ne in ɗauki wannan dama in kira ku don Allah a zauna lafiya. A daina nuna yatsa wa juna, ko a dinga hawa mambari ana kiran sunan shugabanni ko kuma ma malamai ko kuma dattabai ana zagin su. Wannan ba daidai ba ne. Saboda kuwa abin da muka sani, kamar yadda aka zayyana wa'azi a nan, ba a kira sunanmu ba, amma mun san da mu ake yi. To wannan ne zai sa mu gyara, ba tozartawa da cin mutunci ba. To akwai malamai masu yi.
Sarki Zaki, me laifin maganar gwamna a nan wurin? Gaya min laifin maganarsa.
Wallahi babu laifi. Babu laifi sam.
A zauna lafiya da ya ce? Ko a yi linzami ma baki, ko a daina zagin. Yaushe zagi ya zama addini? To wannan shine laifin gwamna a wurin wannan ɗan bid'an.
Shai ka san wai in aka yi magana cikin kwando, kowa na ɗiban nasa idan an yi abaicin.
Haka ne.
In aka ce a daina tsaya kan mimbari ana to.
Sarki Zaki, riga ce babu wuya, sai ka ɗauka ka yaɓa kace da kai ake yi. Ah, yanzu yan okay, ya yarda shine ke hawan mimbari yana zagi kenan. Yanzu a ya yarda. Shi gwamna ya ambaci sunanka ya ce wane? Bai ambaci sunanka ba.
Na'am, na'am. Shi ma gwamna ba ya yarda a tai musu hannunka mai sanda. Ya yarda.
Sosai. To bari ka ji yanzu tsakanin shi gwamna da ya zo ya ce malamai ku yi kaza, wanda bai ambaci suna ba, da shi da yanzu muke danna jawabinsa, za ka ji waye ya ambaci suna. Danna mana kilif ɗinsa na gaba.
In kuma kace zaka kashe ni, mai mutuwan kasko da kai. Wallahi mutuwan kasko da mi. Wallahi baka isa ka kashe ni ka ci gaba da rayuwa ba aboci. Wallahi baka isa ba. Wannan ina maka albishir ne. In ka kashe ni ka mutu. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi in ka kashe ni, ran da kashe ni ran da ka mutu. Wannan shine, wallahi da ka mutu ran da kashe ni. Wannan shine, ba wani ɓoye ɓoye, kawai ka sani. Yawa, ba wani ɓoye ɓoye. Ai iyakar ta kawai ka ce kashe ni, to ran da kashe ni insha Allah kai ma da ka mutu. Wannan shine kawai ka sani. Yawa, bi iznillahi. Kuma wallahi ba za ka ci nasara ba, Kaura. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Wallahi ba za ka ci ba. Kai aikin banza. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Yadda ka gan mu haka da ka bar mu insha Allah.
Ana zuga ka a gefe, mun sani akwai masu zuga ka, malaman bid'a da malaman ƙungiya suna zuga ka. Wallahi wannan da'awan tafi ƙarfin ka. Wallahi in kai wasa ita ce ƙarshen ka. Wallahi wallahi kai hatara. Mun karanta maka kalla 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 ka ƙi ji. Kalla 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 ka ƙi ji, to zaka ji. Insha Allah zaka ji bi iznillahi. Amma yanzu da farko mun fara addu'a. Mun fara addu'a. Allah ya mana maganin ka.
Ah. Dr. Shi ya fito da rigan yaki.
Ah, yanzu ba ya ambaci sunan shi ya ce ƙaura. Waye ƙaura?
Saura Shi ya fito da rigan yaki. Na'am.
Kuma ya ce mishi wai ranar da ya kashe shi ranar zai mutu.
Me ya kama batun mutuwa wannan da?
Wow. Me ya kawo kisan ma dai tukun a matakin farko?
Eh. Na'am.
Me ya kawo cewa in ka kashe ni? Yanzu wannan kayi ne dan ya ji tsoro in har yana niyan kashe kan ya ki kashe ka, ko kuma me kai? Sannan ina kana ban mamaki da baka yarda ranka ya tafi akan abin da kake yi ba.
Na'am.
Baka yarda da abin da kake yi ba. Mu akan shi an ci za mu iya rabuwa da ranmu wallahi sarki zaki. Amma shi yanzu yana ta cewa in ka kashe ni ranar da ka kashe ni za ka mutu. Haka kuka yi da Allah, Allah ya ce maka dur. Sannan yanzu sarki zaki Allah zai iya ɗaukar ransa. Kagan Allah ya ɗauki ransa yanzu, me ɗalibansa za su ce? Sai su ce kashe shi aka yi.
Sosai, sosai.
To me ya kawo irin waɗannan magana ɗin? Shi yana neman faɗa, ka gane shi neman faɗansa ba wai kawai da izala, ɗariƙa, shi'a, a shi hadda gwamnati yana neman faɗa. A zo a ce malamai, gwamna ya ce malamai ku yi linzami wa bakinku, ya zo ya ce da shi ake yi. Ya ari kayan ya yafa, kai ka ce shi kaɗai ke hawan mimbari yana wannan abun. Sarki zaki, akwai mimbarori kusan ɗaya, biyu, uku a nan Bauchi masu shigen irin abin da yake yi.
Oh. Na'am.
Ko in ce biyu aƙalla. To amma sai ya ɗauki rigan ya yaɓa ma kansa. Yana neman faɗa, amma in aka zo aka masa wani abu sai a ce an zalunce shi. Wallahi tallahi sarki zaki, wannan ina yi ne tsakanina da Allah, ba goyon bayan gwamna ba ne. Gwamna tun da yake, ka ji wannan sarki zaki, mutane su ji. Bai taɓa bani wani abu ba sarki zaki.
Allahu akbar. Na'am.
Gwamna ya ware kuɗin abincin maulidi. An san 'yan shi'a da maulidi, in ma magana ta tashi ma akan ce 'yan shi'an su suka ƙirƙiro maulidi.
Na'am.
Ya ware miliyan 70. An raba shanu, an raba abinci, an raba komi. Ba abin da na samu a ciki wallahi al'azim. Kuma ban fito na ce ma gwamna me yasa ban samu ba.
Na'am.
Wallahi ban yi wannan ba.
Na'am.
So ba wani abu tsakanina da gwamna. Magana ce ta gaskiya a matsayin shi na wadda ba malami ba, ya yi ɗabi'a ta malanta da ya saka ya ce malamai.
Allahu
Kai kuma a matsayinka na malami, kai ɗabi'a na jahilai ka fito ka ambaci suna. Kana ce in an kashe ka, in an kashe ka. Da na mana kilif na gaba sarki zaki.
A karanta tarihi mana. Fir'auna ya ci nasara kan Annabi Musa? Namrud ya ci nasara kan Annabi Ibrahim? Mushrikan Makka sun ci nasara kan manzon Allah? To waye kuma ni ne ci nasara kaina? In kanda ƙarya muke yi, wannan ta zo shekara kusan 35 ko 40 ana wannan da'awar.
To sarki zaki, a nan wurin magana biyu yayi.
A'a.
Magana ta farko sai ya nuna cewa Fir'auna na Marudu mushrikan Makka ba su ci nasara ba.
Eh.
Fir'auna bai ci nasara akan Musa ba. Kai, bai ci nasara akan Musa ba. Sannan su ma mushrikan Makka ba su ci nasara akan manzan Allah ba. Saboda haka shi ma ba za a ci nasara a kansa ba.
Sallah.
Kaga kenan ya mai da kansa manzan Allah, ya mai da gwamnan Bauchi a matsayin wa'yancan Fir'auna ɗin da Namarudu da mushrikan Makka.
Eh, na'am.
Sannan sai ya ce da za su ci nasara a kansa da sun ci yanzu da awarsa wurin shekaru 35 zuwa 40.
Shekaru 35 zuwa 40, ka ajiye wannan. Zan kafa wani magana a kai.
To.
Da farko za mu mai tambaya, me ya ɗauka cin nasara? Idan yana maganar yiwuwan kisa ne, to ai wanda ya fi ka daraja, Imam Husaini, an samu wadda yake lalacecce irin Yazidu kuma ya kashe shi.
To wannan
Annabin Allah, Annabi Yahaya, an samu kafirai sun kashe shi.
Na'am.
Saboda haka me kake so ka nuna wa mutane da wannan maganar taka?
Annabi Yahaya an kashe shi. Na'am.
An kashe shi.
Sosai.
Aka yanke kansa, aka yi kyauta ma karuwa da kan.
To kaji. A aka kyauta
makaruwa da kan. Annabi Yahaya, Allah yana kallo aka yi.
Inna lillahi.
Kuma ba Allah bai son Annabi Yahaya ba ne. Allah yana kallo aka yi ma Imam Hussein haka a matsayin shi na shugaban samarin aljanna. Ba bai son sa ba ne. To mu ɗauki ƙarshen maganar sa gun da ya ce yanzu shekarunsa 35 zuwa me? Zuwa 40. Sake maimaita wannan ɗin kafin mu je na gaba. Akwai abin da nake so in fitar.
A karanta tarihi mana. Fir'auna ya ci nasara kan Annabi Musa? Namrud ya ci nasara kan Annabi Ibrahim? Mushrikan Makka sun ci nasara kan manzon Allah? To waye kuma ni ne ci nasara kaina? In kan da ƙarya muke yi, wannan ta zo shekara kusan 35 ko 40 ana wannan da'awar.
35 zuwa 40. To mu ma bari mu ce maka abin da ka taɓa faɗa ma 'yan Falasɗinu. 'Yan Falasɗinu, kai kayi shekaru 35 zuwa 40, kana ga ka ci nasara tunda ba a rusa ka ba. Amma 'yan Falasɗinu sun kai 70, ka kushe su. Ka nuna cewa ana cin nasara ne a shekaru 25 kawai kamar yadda manzo, 23 kamar yadda manzo ya yi. Danna mana kilif ɗinsa na gaba ka ji yadda abin ya yi karo.
To.
Shekara 75 ake gwagwarmayar nan, har yanzu ba cin nasara. Me dalili? Wani mahaukaci ne dai shekara 75 yana gwagwarmaya ba cin nasara, bai zo waiwayi bayansa ba, bai binciki kansa ba? Mu al'umma musulmi mahaukata ne mu? Mu dabbobi ne? Shekara 75. Manzo Allah shekara 23 yayi kwata-kwata daga radda aka masa wahayi har gwagwarmayan da yi, da yaƙe-yaƙen da yi, da cin nasarar da yi, duk cikin shekara 23 aka gama. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina ya mutu. Duk nasarar da ya ci ya gama da super powers ɗin nan. Amma ga matsalan Falasɗinu, shekara 75 yau, tun 1947 aka fara ta, har yau ba cin nasara. An kashe dubban Falasɗinawa, an kashe dubban musulmai, amma munafukan malamai sun ki fitowa su faɗi gaskiya, a koma a dubi tafiyan nan, menene kuskure a gyara. Munafukan malamai sun ki. Mumayyi'a, kun cuci al'umma munafukai wallahi.
Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Bari in fitar maka da abun ya fito a fili. Yana alfahari da yanzu shekarunsa 35 zuwa 40 yana wannan da'awar, har yanzu ba a kashe ta ba. Sai ya lissafa yin hakan a matsayin ci gaba. To amma a wannan kilif na biyu da muka sa kuma, sai ya zargi 'yan Hamas da cewa kun yi shekaru 75 ba ku ci nasara ba. Manzan Allah ya ci nasara a within 23 years.
Na'am.
Ya iya gamawa da super powers. To kai me yasa har ka kai 35 zuwa 40 Within 23 years baka iya gamawa da gwamnatin garinka ba?
Ka huta ba. Na'am.
Balle super powers.
Na'am.
Shi yasa, Sarki Zaki, duk abin da ya faɗa nake ajiyewa, gobe zai zo ya goge abin da ya faɗa. A nan ya yi alfahari da kaiwa shekaru 35 zuwa kusan 40 yana da'awa, amma har yanzu tana nan. Amma kuma a can ya zargi Hamas da cewa sun kai shekaru 75. Bai yi la'akari da 75 ɗin har yanzu suna nan kuma suna daɗa ƙarfi ba. Bai ɗauke shi a matsayin ci gaba ba da yake su kansu yake yi.
Na'am.
To haka rayuwarsa take, contradicting. Mutumin da yau zai ce kaza, gobe ya goge. Dan na kilif ɗinsa na gaba, Sarki Zaki.
Mutumin da ko sallama bai iya ba, assalamu alaikum, ko kuma shi ne dai da ba shi minbari yayi wa'azi, salamu bai ke cewa salamu, ko ɗana bai ce assalamu.
Ɗana ba wala Mujahid bai ce assalamu, sai ce assalamu alaikum. Amma mai ce assalamu saboda mimbari ya zama abun banza? Ko ba gaskiya ba ne? An ce mana ilimi.
Sarki Zaki, yana cewa gwamna an ba shi jawabi ya yi magana a mimbari. Kuma gwamna bai iya ce assalamu alaikum ba, sai dai assalamu alaikum. To tambaya, don a baya shi wannan gwamnan ya taɓa zuwa masallacinka ka ba shi mimbari ya yi jawabi. Lokacin baka san bai iya cewa assalamu alaikum ba sai assalamu alaikum. Lokacin baka sani ba sai yanzu bayan kun yi faɗa, kun rabu, kun watse, ba ku tare, yanzu ne ka san bai iya ce assalamu alaikum ba? Alhali a baya ka ba shi dama lokacin da ya je, ka manta lokacin? Zan ajiye magana a kai, nan gaba zan yi magana a kan lokacin da ya kai masa ziyara masallacinsa.
To.
Sarki Zaki, idan gwamnan Bauchi ya ce assalamu alaikum bai ce assalamu alaikum ba, alhamdulillah, duniya ta shaidi gwamnan mu ba malami ba ne.
Haka ne.
Ko malami ne?
A san ba malami ba ne.
To Sarki Zaki, idan mutum ya yi kuskure wurin faɗan abu ne zai sa ya zamo aibu a gare shi. To ai kai ma kana da aibobi masu yawa wadda ba za su kirgu ba. A babun misali, danna mana kilif na gaba don ya ji aibinsa da kansa, duniya ma ta shaidi haka ɗin.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd.
Ah, amma ba.
To kai ka ji ɗaya kenan ma, kai yanzu ka ji bat da Ta'un ko ka ji shi.
amma ba.
To ba wannan ba, kafin nan ɗin cewa ya ashadu ashadu, sake dannawa.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd.
Na farko ya ce ashadu, ba ashadu ba ne, ashhadu. Ashhadu. Ashhadu, ba ashadu ba. Ya sake cewa wa ashadu ɗin. Bai ishe shi ba, ya je ya ce amma ba'at.
Eh, amma
Ya sa ta'un a ƙarshe.
Sai akwai malamin da suka yi karatu da shi da ya taba kira na wani wai da suke makaranta bai cin jarrabawa.
To ko yana ci dai yanzu a matsayin shi na malami, a cikin jawabin da bai wuce sakan 10 ba ya yi kuskure guda uku. Amma shi wannan mutumin da ya yi waɗannan kusakurai guda uku ɗin a abin da bai wuce sakan 10 ba, shine yake zargin gwamna da ya yi kuskure ya ce assalamu alaikum wai maimakon assalamu alaikum. To idan har za a iya baka uzuri, ashhadu ne amma sai ka ce ashadu. Idan za a iya baka uzuri, amma ba'ad ne sai ka ce amma ba'ad. To shi ma ya kamata a bashi uzuri.
Uzuri gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To kaga amma shi bai ba mu gwamna uzuri ba, don haka mu ma ba za mu bashi uzuri ba.
Na'am.
Ba ashadu ba ne, ashhadu. Sannan ba amma ba'at ba ne, amma ba'ad dalun ne a wurin.
Na'am.
Sannan ba dobul shinun ba ne a wurin. Ba ashadu ba ne, ashhadu daga shahada ne. Ka gane ai?
Haka ne. Haka ne.
So wannan shine Sarki Zaki.
Na'am.
Shi fa ga aibi a jikinsa tsibi-tsibi, amma yana kallon aibin wasu. Ga illa a jikinsa, amma yana kallon na wasu.
Am.
To wannan shine matsalarsa. Dan na kilif na gaba, Sarki Zaki.
Domin ba abin da yake raba al'umma kamar ai kungiyoyi daban-daban, kowa na gaba da juna. Da Allah yanzu da kuna bi mutanen fada sallah? Da ku kuna bi? Yanzu ta kama za ka bi fada ko ba za ka bi su ba? Da Allah wani haɗa kan musulmi ko ba haɗa kan musulmi ba ne? Mun taɓa cikar ka je ka bi gwallaga sallah? Da Allah haɗa kan musulmi ko ba haɗa kan musulmi ba ne?
'Yan izalan Jos mun taɓa ce kar ka bi su sallah? Ni ma na je na bi su ma. Haka ne? 'Yan dariƙa ne da muke shakkan imanin su, mu ba mu ce ka je ka bi su ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Saboda ga abubuwan da muke ji suke faɗa da bakin su da tafansu da aikin su. To amma yanzu akwai haɗin kai da yake wannan da'awa din?
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am.
Yana so ne wai yin proving ma duniya cewa ai ba wanda ya kai shi son haɗa kan al'umma. Wai dalilinsa a nan shine wai ya ce a bar ƙungiyoyi. Shi ya ɗauka ya zo ya ce a bar ƙungiyoyi wai shine haɗa kan al'umma. Ta yaya ya zamo haɗa kan al'umma? Har sai ya kawo wata gurguwan misali da cewa misali ai a da misali kamar ɗalibansa ba sa bin fada, amma yanzu wai sai ya ce in ta kama ka bi fada za ka bi su sallah. Wai sai ta kama sai ka bi ɗan fada sallah. Da ya ci gaba kuma sai ya ce ‘yan ɗariƙu ma abin da ya sa ba ma bin sallah saboda kaza kaza. A yanzu bin mutum sallah shine yake nuna yana son haɗin kai. To idan haka ne Sarki Zaki, wa ya kai mu ‘yan shi'a son haɗin kai?
To.
Saboda haɗin kanmu ne ma mu mukan je duk masallatai ne mu yi sallah. Har wanda shi yake ga ba zai iya bin su sallan ba.
Shi da kanshi
Har waɗanda ya sa musu kaidi ɗin duk muna so mu bi sallah, muna bi sallah. Wannan ya nuna ashe mun fi shi son haɗin kai kenan, in har bin mutum sallah shine yake nuna cewa haɗin kai. Wani irin gurguwan misali yake kawowa, abin tausayi malam, waɗanda suke gabansa, waɗanda sai ya zo ya cikuikuya musu abu saboda yana ganin ko ba su da ilimi kenan, wal iyazu billah, ko wasu yara ne ko abin da ya kama da wannan. Amma sai ya zamo cewa ya ci kwikwiya abun kuma ya musu dunnikel, amma ba su gane ba. So wannan shine dalilinka? Wannan dalili ne? Cewa kana bin mutane sallah shikenan kai ne ma mai kiran a yi haɗin kai? To ai kai har yanzu akwai waɗanda ma baka bi sallah. Mu kowa ma muna bi sallah. Kowa muna bi sallah, matuƙar dai musulmi ne. Mu hadisi muke da shi: sallu fi masajidihim, ku yi sallah a masallatansu, wa'udu mardahum, ku je ku gaida marasa lafiyansu, washhadu jana'izahum, ku shaidi abin nan sallar gawansu, washhadu lahum wa alaihim. Wannan shine maganar da Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam yayi. Kai da kake zaɓe a gun waɗanda kake bi sallah. Dan na kilif na gaba, Sarki Zaki.
To amma ci gaba. A ni ba ma ka san maci ba, ai ba ma sa hannu, ai ni ba mahaukaci ba ne. Ai ba ma sa hannu ba. Ai ban sa ba. Su tabbatar da cewa ba zan je ba. Wallahi ba zan je ba. Eh ga ka turo yan sanda zo su ɗauke ni. Abun hauka ne? Ko ta ba abin teachers? Ko
Ai ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
Sarki Zaki, yana faɗa ma duniya bai karɓi sammaci ba. Sarki Zaki. Wannan mutumin, bari in gaya ma abin da ya yi. Ka san suwaye yanzu yake so ya sa a cikin matsala?
A'a.
Da ya ƙi karɓan sammaci da aka turo masa?
A'a.
Ko ya sani ko bai sani ba, gara duniya ta sani cewa yana so ne ya sa wasu malamai na izala guda biyu cikin matsala.
Suwa kenan?
Su sun san kansu. Akwai malaman izala biyu wadda suka je suka karɓi belinsa. Yana under beli ne.
Kai.
Kuma ba su karɓi wannan belin ba sai da suka saka wasu suka saka kuɗinsu a ciki. Miliyoyi wurin karɓansa beli. Yanzu an ce ya dawo kotu, ya ce ba zai dawo ba. Me kenan yake nufi? Su ne za a je a kama kenan.
Amma ya ka bai kyauta ba gaskiya. Wanda zaka samu
To yayi ba wai in yayi ba ne, yayi, ya gaya ma ai cewa shi bai karɓi wannan sammacin ba. Shi ni mahaukaci ne zan karɓi sammacin? A kai ba mahaukaci ba ne.
Kana so ka ce su waɗancan wadda suka sa hannu aka sake kan su ne halame kenan, mahaukata? Wannan shine abin da ke faruwa, Sarki Zaki.
Eh.
Wato bai yarda ma akan da'awarsa da yake yi, yana ganin da'awa ce wacce ba kamata, shi bai yarda ma akan haka a kama shi ba. Saboda haka shi bai karɓi sammaci ba. Kwana ɗaya in ba a gidansa ba baya so ya je, bai son a kama shi. Ya ce ka je ka ce ma 'yan sanda su zo su kama ni, ban karɓa ba. Ya ce shi ba mahaukaci ba ne, ba zai karɓa ba, sai dai a sa 'yan sanda su kama shi. Abin tausayi malam.
Suka baka beli, aka saka, suka saka dukiyarsu na
Beli, under beli yake.
Eh.
Under beli yake. Na under beli ne. Mu je clip na gaba, Sarki Zaki.
Shai duka kenan.
Okay. To Sarki Zaki, a gurguje. Wannan abun mun yi ne don mu nuna wa mutane abokin jayayya da mu da gaba da mun nan. Shi bai bar kowa ba. Ah, shi yanzu faɗa da mutane ya zama jinin jikinsa. Da kowa zai yi faɗa, kowa, in na ce ma kowa, kowa, ko da kuwa kana daga cikin wadda kuka kawo mai solidarity.
Shai.
Daga baya zai iya faɗa da kai ko kai waye.
Ba shi ne da ya fito gidan ɗan Kande ya zo yake cewa wai Annabi Yusuf da ya shiga ya fito ya samu nasara. Shi ma ko gobe ake neman shi baya buƙatar lauyoyin shi ko ɗaya, shi zai tsaya ya defending kanshi ko gobe ake neman sa zai
Sarki Zaki, ai na sha gaya maka, idan yau ya ce abu fari ne ka ajiye, gobe gobe, in gobe bai faɗa ba jibi jibi, in jibi bai faɗa ba gata sai ya zo ya goge wannan abin da ya faɗa. Ban gaya ma haka ba? Yanzu ba kana daɗa tabbatar da abin da na gaya ma ne.
Wallahi. Sosai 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 sosai.
Ah, Sarki Zaki, wannan cika bakin yana yi ai. Yanzu misali, lokacin da aka samu wasu malamai na Izala suka zo suka shiga tsakaninsa da gwamna, suka ba ma gwamna haƙuri, aka ce a fita, ya ce musu Allah ya isa. Hai bai burge ni ba. Inda gaske baya so, don su suka yi magana aka ci fidda shi.
Haka ne.
Da sai ya zauna ya ce ba zan fita ba tunda su suka yi magana a fidda ni.
Na'am.
Amma ƙarshe ya gama ne ai a surutai.
Ya ce wallahi
To Sarki Zaki, wannan asirin nasa ne ya sa wadda muke tonawa a nan shafin ka, shi yasa yake cewa ana faɗa da musulunci ya mai da kansa musulunci, yake ce ana faɗa da sunna ya mai da kansa sunna.
Ya ce wai bai so fita ba, wai ya shirya da mutane da yawa a cikin gidan.
To ya ko ai yanzu da sai ya je ya ci gaba da shiryarwan, kuma ka shiryar da mutane, yanzu baka so ka ci gaba da shiryar da mutane.
Mutane wurin
Faɗa ne kawai na bakinsa, Sarki Zaki. Wato wannan mutumin yanzu abin da zai gaya min in yarda shine Allah ɗaya ne. Wannan kan na sani ai dama zan yarda.
Na'am.
Amma duk abin da ya gaya ma kana da hakkin ka ƙi yarda, sai ka yi bincike a kai. Ba don wani abu ba, tacaccen masharranci ne kuma maƙaryaci. Wannan ina faɗa ba tare da tsoro ko shayi ba. Shi kuma ya sani ai.
Na'am.
Ya san abin da nake faɗa sama da kowa. Masharranci, so nawa muka kawo sharri? Maƙaryaci, so nawa muka kawo ƙaryarsa?
Na'am.
Sarki Zaki, a nan wurin ya ce kai kake yayyanke jawabansa ka sa mana mu kuma mu yi raddi. Muka tabbatar ma duniya a'a, mu ke yankewa mu baka. Daga baya Allah ya matsi bakinsa ya zo ya ce su suke yankewa, wato shi da ya ce kai kake yankewa, daga baya da kansa ya zo ya ce mu muke. Haka yake.
Na'am. Na'am.
Kansa a cikin al'umma shine wannan mutumin. Kansa. Saboda haka yau a jerin jawabai da raddoji da muke yi shine muka ɗauko wa mutane. A jiya mun yi bayani akan yadda ya zalunci wasu. To yau kuma mun yi magana ne akan yadda ya zalunci hatta gwamnan jihar Bauchi, ya dinga murkuɗa masa magana. Wai zaluncin malami ya kai ga har ya zalunci gwamnati.
Eh.
Ka fahimta?
Na'am.
Wannan mutumin fa da kake ganin shi fa, wallahi tallahi ɗan ta'adda ne lamba ɗaya. In ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne, gobe ya maka ni kotu. In na gagara tabbatar da ta'addancinsa, a yanke min hukuncin kisa, Sarki Zaki. To amma kafin a je ga haka ma, shine fa ya ce in an kama Inyamuri ya saci yaro a kashe shi.
Wannan cewa in an kama inyamuri ya saci yaro a kashe shi, a wani addini zai iya tabbatarwa? Ba dai musulunci ba. To kuma a dokan Najeriya ba zai iya tabbatarwa ba, me wannan kenan in ba ta'addanci ba?
Na'am, mai jama'a.
Ya kai ni ƙara nake so. Yana da kuɗi, ya kai ni ƙara, ya ce ga wani ya ce ni ɗan ta'adda ne, ya yi proving.
Na'am. Baka wasan jifa da makafon ya ce ku yi.
Sarki zaki, duk abin da zan faɗa kafin in faɗa sai na san me zan faɗa.
Na'am, na'am.
Sai na san me zan faɗa. Ya kai ni ƙara, ya ce na ce shi ɗan ta'adda ne.
Na'am.
Su kuma sai su ce to me dalilinka? Ɗan ta'adda ne.
Na'am.
Mai son ya tada rikici tsakaninsa da kowane ɓangare na addini. Mai son ya tada rikici tsakaninsa da gwamnati. In ba haka ba, me ana maganar an gayyace ka kotu, me ya kawo maganar kisa? Ka kashe ni. Ka ji dai gun da na sa.
Na'am.
Kuma ya yake ce masa in ka kashe ni a ranar da ka kashe ni a ranar zaka mutu. Me wannan ba ta'addanci ba?
Haka.
Haka kuka yi da Allah, inda za a kashe ka a ranar Allah zai kashe wancan? To ai hatta wanda ya kashe Imam Husaini ba ranar da ya kashe Imam Husaini ne ya mutu ba.
Na'am.
Sai da aka ɗauki lokaci. Hatta Sa'id ibn Jubair ɗin da kake ka ba da misali da shi cewa waliyin Allah ne, Hajjaj bin Yusuf Saqafi da dai kashe shi ya ce to daga kaina ka daina kashe mutane. Ko bayan ya kashe shi da kake ce waliyin Allah, binciko mana dan wata aƙida ce. Tawaye yayi ma gwamnatin Banu Umayya ba. Oh, yin tawaye ma gwamnatin Banu Umayya daidai ne a wurin ka zai sa mutum ya zama waliyi. Mutum ɗan shi'a kana ce mishi waliyi yau kuma, ikon Allah. So sarki zaki, wannan shine yau abin da muke ɗauke da shi. A buɗe mana layi saboda tambayoyi akan abubuwan da muka tattauna.
Na sa caja ku bani minti seconds ɗaya. To jama'a, to jama'a, alhamdulillah, za mu buɗe layi kenan. Kai da zaka kira duka ka tsaya kan topic. Kai da zaka kira duka ka tsaya kan topic. Za mu buɗe layi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ake kira?
Ya ku Bauchi Jama'are.
To masha Allah, Malam Iliya, Malam Isiyaku, kana tare da Shek Dahira kan wannan layi.
Najeriya. Mun ji bayanai da malam ya yi mana, alhamdulillahi, masha Allah, Allah ya ƙara wa malam albarka da sani.
Amin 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 ya rabbi.
Godiya muke, wannan faɗakarwar da suke a kullum ƙara daɗin shi muke ji, domin ko inyamuran kudu sun riga da sun gano Dr. Jaki toka da warwara yake yi.
Idris, Idris, Idris.
To ire-iren su muke
Dr. Idris.
Sarki. To kaga wannan adalcin da yanzu kai kake masa, sarki zaki.
Na'am.
Wallahi shi ba zai iya ma ba. Ko da yake mu muna yi ne dan Allah.
Haka ne.
Su watsar da
Eh.
Na'am. Na'am. Na'am.
To irin wa'annan mutanen nan masu bashi cajin nan gaskiya suna ƙara zuga shi ba kaɗan ba. To amma ire-iren
Ah, ai suna Allah akbar, Allah akbar, yanzu gashi kotun nan. Su suna gidansu ai.
Ai caji ne suke bashi, ai caji ne.
Eh, na'am.
Caji ne, sarkin zaki. To su ne suke ƙara ma zuga shi. Bai san ni a tunani na kaman bai san lokacin da yake faɗan wa'ansu magungunan ba, shine yasa yake
Ehe.
dawowa yana tuka da warwaran nan.
Na haka ne.
To amma alhamdulillah, alhamdulillah, a kullum ƙara gano shi ake a kullum, a kullum wallahi.
Kola saya. Na ehe.
Jiya na zauna amuri a Abuja, wallahi wallahi ke ce mu wai wannan mutumin na akwai
Alhamdulillah.
Ya hankuri sai ya bani, ya hankuri sai ya bai kai kanka ba, ya hankuri wannan magana.
wani mutumi wai ana ce mar Dr. Jaki, wai me yasa yake haka kowa baya son shi? Na ce a'a, yana da akwai wanda suke Son shi, amma ba su da yawa.
Na'am. Na'am.
To ina muku fatan alkhairi.
Na amsa, barka da warhaka, Malam Kola.
Ina ne addu'a, ina cikin mota yanzu zuwa Bauchi. Allah Ubangiji ya yarda a taya ni da addu'a, Allah Ubangiji ya sauke.
Allah Allah
Allah ya kawo ka lafiya, albarkacin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Kola kan WhatsApp.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Ya sunan ka daga ke kira? Kola kan WhatsApp, ya sunan ka daga ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, ya sunan ka?
Abubakar daga Niamey.
Na'am.
Abubakar, Abubakar.
To, masha Allah, Malam Bakar, muna jin ka.
Yawwa. Abin da zan ce, sarki zaki, gaskiya ne, na ji komai wannan. Wallahi komai mun ji. Hello, assalamu alaikum.
Wa satula, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, Malam Bakar.
Yawwa. Wallahi na ce sarki zaki, kana jina, duk abin da wannan man Tahir yake faɗa.
Eh.
Babu ƙarya cikinsa, babu ƙazafi. Wato bari in gaya ma sarki zaki, wallahi ni ba dan shi a ba ne, ba ni da alaka da shi a ko ta kusa ko ta nisa.
Na'am.
Yawwa, ahlus sunna ne ni, tafarki nake bi na me yake da suna na malaman wannan su ne malamai na, amma kamar yadda, yawwa, kamar yadda man Tahir yake zuwa yake bayani, yana masa adalci, yana mai bayani, yana masa adalci a dukkan abubuwan da suka tashi, ka gane abin nufi?
Na'am.
Amma batu na domin Allah, wannan mutumin shi Allah ya jarabce shi, me zan ce maka ne, tufka da warwara. Ban taɓa ganin mutum mai tufka da warwara kamar Dr. Idris ba, wallahi tallahi, wallahi duk abin da wannan mata ɗin yake zuwa yake faɗa, ba wai yana zuwa me yake so ba, wai ni aƙidansa nake baya ba ko ina shi a kona wa, amma adalci yake masa.
Gaskiya ne.
Saboda barin gaya ma, tun kwanaki dalilin da yasa na fara bin program ɗin ku, saboda tun kwanaki da nake ganin yana masa raddi na ilimi ba tare da hayaniya da hauka ba, zai zo ya masa raddi ya kawo hujja ya waye.
Allah ya saka.
Amma shi in ka hau kan tebur ka zagi mutum kai wa, wannan ba addini yake ba.
Na'am, na'am, na'am.
Wallahi ba addini yake ba, wallahi ba addini yake ba. Shi kansa ya sani dan hauragiya ne kawai. Ko ban ga ba, ban taba ganin malami a duk faɗin Najeriya, wallahi shi da Sa'idu Mai Kwano, wallahi kaga duk tafiyar mu ɗaya da su, ban taba ganin mutane azzalumai irin su.
Eh, dan izala ke wannan magana.
Wanda yanzu za su juya ma magana, yanzu za su juya ma magana. Ni ba ka ga kowa, wallahi ni masoyin man Jafar ne, masoyin su Dr. Sani Rijiyar Lemo ne, dan Kano ne ni, amma a nan ne nake a zaune. Wallahi ni dan izala, ka ga kowa dan izala ne ni.
Eh.
Nake wannan ɗin nan, ka gane ko?
Na'am.
Yawwa, nake wannan magana wallahi, amma azzalimi ya azzalimi azzalimi ne Dr. Idris wallahi. Kuma bari in gaya ma, ko Dr. Idris tabi'i ne shi, da zan ce maka daga sahabbai sai shi aka ɗauki addini aka baki ya haɗa duniya. Wannan shiga mutuncin mutane da yake, wallahi in ya je lahira sai ya rasa komai. Barantana a ce kai ba kowan kowa ba, ka shiga rigar kowa, ka keta mutuncin kowa.
Mm.
Raddi ba a hana ka kai raddi ba, zo kai raddi na ilimi mana. Wane ya yi karatu, zo kai karatu ka warware abin da ya faɗa. Amma ba sai ka je kowa na daƙiƙi wa.
Na'am.
Yanzu ka duba abin da ya yi Imam Ahlus Sunna, wani ahlul bid'a. Yanzu ka duba Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya zo ya yi magana akan Falastini ɗin nan, ya yi magana akan Falastinawa, ya ce kaza kaza.
Sosai.
Tambayar shi ba ake ba, zai rufe karatu sai ake cewa
A a
Mm.
malam wasu na cewa ai
a nasu ka gani ba ga abin da yawa Ibn Taymiyyah ba.
wallahi duk na gani who is he, duk na gani, wallahi duk na gani who is he, na gani.
Who was he? Who was he?
Kana ji na da sarki zaki, irin
Na'am, na'am.
Who was he?
yawwa, irin ni abin da ta kai shi irin zalunci da ƙarya da kazafi da yake wa mutane, wannan abin baya min daɗi wallahi.
Na'am.
Who was he?
Amma bari in gaya, wallahi na bibiyi mutumin nan zuciya ta saboda Allah na bibiye shi, amma tun da na gane ba ilimi yake koyarwa ba, na ce kai, na ce gaskiya wannan mutumin bai hanyar ilimi ba. A yau in kana bin su da Sani Rijiyar Lemo, za ka gane cewa karantarwa suke.
Na'am.
Sosai sosai.
Yauwa, ba karatu ne ake yi.
Na'am.
Amma yau in ya tashi zai zo ya keta mutuncin su, wanda abin da suke yi, wallahi barin gaya ma, in ya kafa karatu na awa ɗaya, minti 40 zagin mutane ne, hauragiya ce da shirme kawai, ba karatu. Ka bar shi minti 20 ɗin ne. Ni ban taɓa bin shi na ƙaru da wani abu ba wallahi tallahi sarki, na kai shekara 4 ko 5 ina bin mutumin nan, wallahi ban taɓa ƙaruwa da wani abu na ilimi a gurin shi ba.
Mm.
Wallahi ban taɓa ba. Kuma da na bi shi a bayan, ni na bi shi saboda Allah ne, na bi shi saboda Allah ne.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Allah. Amma idan ka tafi majalisi za ga su Dr.
Mun gode.
Sani Rijiyar Lemo, a je ai karatu a nan, a yi a kan darasi na ɗaliban ilimi, ba hauragiya.
Sosai.
In raddi zaka wa shi a yi musu raddi a ilmance, in raddi zaka musu raddi a ilmance,
Albarci.
Na'am.
ruwanka da wani keta mutuncin mutum. Haka ne wannan ya koyar. Yawwa, shine in raddi zaka yi wa jami'a kadiriya haka ake so, amma ba wai hauragiya.
Mun gode.
Gaskiya ba karatu yake ba, kuma barin ba babu mutumin da Allah
To
malamai kamar shi, saboda ne duk abin da yake yi yana tafka ana warwara. Ya zo ya kira mutane da yan maja, ka je gurin yan shi'a misali kenan, kai ka je taron yan shi'a ka zagi wasu saboda sun wannan.
Eh.
Oke, to misali yan izala ne kadai suke da haƙƙi akan annabi, kaza kaza, waye waye da sauran, ka kira mutane cewa yan maja.
A ai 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 zagin da yawa Malam Abdul Wahab cewa ƴan uwanmu, ga Malam ɗaya ya sa bidiyo nan ga da yake cewa kisan da aka yi ai ƴan uwanmu ne.
Eh, eh, eh.
To yanzu kai ma ka kira ka ce kuma ƴan bidiya ne kuma ƴan uwanmu ne. Ai gara Malam Abdul Wahab bai ce ƴan bidiya ba ne, ya ne ce ƴan uwanmu.
Yawa shi ne shi ma na
Amma kai ka ce ƴan bidiya ne amma kuma ƴan uwanmu ne.
eh, ƴan uwanmu shi ne. Wai abin da yasa ya zagi malam Imamu Ahlus Sunna, wai saboda ya ce wai ƴan uwanmu, yana kiran ɗan Tijani ƴan uwanmu.
Allah ya saka.
Ka gani gaskiya ba addini yake ba, gaskiya ba tura domin Allah ba addini yake ba, da kawai dai ka bashi da ƴan hauragiya shi da madakala.
Eh. Na'am.
Bari in gaya ma, da su da madakalawa addinin su duk ƙarya ce kawai. Allah, ƴan madakila su Sa'idu mai kwano duk ƙarya ce addinin su kawai. Ya za a yi ma kazafi duk inda madakali ya kai ba madakali, wallahi tallahi sai ka gan shahararren makaryaci ne, haka suke addinin su. Yanzu kamar babban hoto ai kowa san makaryaci ne, tataccen makaryaci, ban taɓa ganin makaryaci ne shi da su duk tafiyar su da makaryata ne, yau za su faɗi kaza, yau za su janye maganar su.
Allah ya biya.
Kaga ba haka ake addini ba.
Masha Allah. Mun gode, mun gode.
Allah ya sa mu dace, sarki zaki.
Amin, amin, mun gode.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da mun gode, mun gode sosai. Assalamu alaikum kola kan TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kola ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Abu Zaid, ina kira daga Abikos.
To masha Allah, Malam Abu Zaid, kana tare da Sheikh Malam Daira kan wannan layi.
Malam Tahir yana tamban girma. Muna jin
Masha Allah, yana jin kai na amsa.
Hayyakumullah wa bayyakum.
Masha Allah, gaskiya muna jin daɗi sosai kamar yadda kowa ke faɗi.
Na'am.
Ba akwai adalci cikin al'amuran ku.
Masha Allah.
Sai a bijiro da abin da ya yi kuma a yi mai a bai abin nan. A yi mai
Haka ne.
Na'am.
muna jin daɗi.
Na'am.
Ana warware mana matsaloli da dama wanda muke gani kuma sai a warware mana su cikin sauƙi. Allah saka da alkhairi, Allah ya kara muku fahimta.
Right. Amin, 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 amin. Allah mun gode maka sosai Malam Bakar, mun gode.
Ivory Coast ko?
Sai muna godiya sosai wallahi.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum.
Ah, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan WhatsApp.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kola ya sunan ka daga ina ke kira?
Sarki zaki. Sunana Kabiru Garba, ina kira daga Azare.
To masha Allah, Malam Kabiru Garba, kana tare da Sheikh Man Daira kan wannan layi.
Shabban zai ina man fata alkhairi, da fata an fara lafiya.
Malam Kabir, Malam Kabir, barka da warhaka.
Kuma malam, ina taya daukacin musulmi murnar zagayowar ranar haihuwar Sayyida Zahra salam.
Allah Ubangiji ya ba mu dukkan alkhairori da albarkokin da ke ciki insha Allah.
Ya rabbi.
Amin, duk da wasu ba sa so amma mu dole ne mu.
A wanda bai so yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Amma kuma
A'a, wai albarkacin da aka ce din.
A to na annabi ma wasu ce ai.
Na annabi ma an ce a'a bai bayarwa.
Da shi ma ba wasu ba sarki balantana wasu.
Subhanallah, subhanallah.
A muna son duka. Kai ko na ko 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 murfin gida annabi muna so balle yayin
A gaskiya ne wallahi tallahi.
Wallahi.
annabi.
Sosai ma kuwa. Yawa sarki, ina da tambayoyi kamar haka.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Yawa, amma sarki tambayar kuma ina da ita kan kai wata wata kuma gun malam.
To Allah sa iya malam.
Sarki sarki fa baya so a dinga tambayansa fa. Saboda sarki yakan ce shi bai zo yayi jawabi ba, me yasa za a tambaye shi?
Na sai karatu.
Eh, yawa eh, amma tambayar ai ya kamata bari ka ji ka ta tukuna sarki.
To.
Yawa, satin baya na yi tambaya ka ce na dawo wannan satin, lokacin ma malam ne yake yin wannan yake program.
Eh. Eh.
Yawa, game da cewa ita wannan ƙungiya
Na wallahi ka damu da ƙungiyar su ga.
ni dai abunka na fara jin ta, wane ne ya buɗe ta?
Ka damu sosai. To shikenan.
Wai Idrisiya.
Yanzu ya da wannan ƙungiya ne. Yanzu tsakaninka da Allah, a da yana cikin ahlus sunna ko ba haka ba?
Eh, eh, haka ne.
She ya dawo ya zai ce wai wanda zai kira shi dan izala bai yafe masa ba.
Mm, mm, eh,
Sai za ka ga duk firkan gaba ɗaya shi a mai malam Sidi Bashir kuma Sheikh Dahiru duka tambaya yana cikin su sun ce a ba shi cikin su.
mm, mm,
Mu Bashir Abdul Fatai a cikin ɗarika yana cikin su sun ce a ba shi cikin mu.
haka ne. Mm, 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 mm,
Muka yi wa malam Talha Tambaya yana cikin su, ya ce a san ba shi cikin su. Ka gani?
Haka ne.
Shi da kansa ya ce wai duk wanda zai kira shi dan izala bai yafe masa ba. Yasa ni zan kira shi dan izala kan wannan rashin yafiya zo kai na. Sa'an nan shi kan shi ya sunan shi?
Haka ne.
Ya sunan shi?
To, sunansa Idris.
Idris. Ya sunan mabiyansa?
Sunan mabiyansa.
Ba mu san su ba. Shi yasa shi da mabiyansa shaka ce Idrisiya. Ka gane? Domin shi da kanshi Idris. Sannan ga mabiyansa ba mu san su ba. Sannan mabiyansa ko me yayi ya je ya kawo magana yau gobe zo warware kansa, su ɗan Allahu akbar ne.
Haka ne. Sarki, idan na fahimci ka bari da wata magana, idan na kuskure sai ka gyara mu.
Eh.
In dai na fahimci ka, kai wa ƙungiyar na rijista ka wallafa ta. Ya ce mai kyau, Allah rama gaban ta malam saba shi.
Wallahi.
Sarki zaki.
Wallahi.
Sarki zaki.
Wallahi ga malam Dahir nan, ga malam Dahir.
Sarki zaki.
Shi ya ce fa bai yarda da kungiyanci ba fa, amma in ka bi abin da suke yi kungiyanci suke yi.
Sarki zaki. Abin da ya sa na gamsu da wannan suna ta Idrisiya, wato har ma zan iya gaya mai haka ɗin. Saboda da na duba sai na ga ba cin mutunci a tattare da ita.
To.
Babu.
Me nake nufi da ba cin mutunci? Idrisiya nisba ce zuwa ga masu bin shi Idris ɗin.
To.
Kamar yadda ake ce Malikiya aka jingina ma Imam Malik.
Na'am.
Kamar yadda ake ce Ja'fariya aka jingina ma Imam Ja'far.
Na'am.
To shi tunda sunansa Idrisu.
Na'am.
To wannan abin da ya ce ba ta da mun sani jama'a ne.
Na'am.
To dole wannan jama'ar a jingina ta zuwa ga mai ita, waye mai ita? Idris.
To.
Shi yasa ake Idrisiya, me matsala a cikin wannan? Ni na gamsu da wannan sunan tasa saboda kaga dai bai yarda ya karɓi sunan izala ko ɗariƙa ko shi'a ko wani abu.
To.
To shi ne.
Ba shi cikin shi'a, ba shi cikin ahlus sunna.
Kuma sarki zaki, ko ya yarda da Idrisiyar nan ko ya ƙi yarda, dolen sa ma yarda.
A dole, dole.
Ka san me yasa? Ka san me yasa? Ai shi ma yana cewa 'yan Boko Haram, Boko Haram, Boko Haram sun yarda a kira su da Boko Haram ne? Ai sunansu ba Boko Haram ba ne, sunansu Jama'atu Ahli Sunnati Lidda'awati wal Jihad.
Na'am.
Amma shi ya ga abin da ya dace ya kira su shine Boko Haram, sai ya kira su da shi. To kai ma dole ko wani ya ce ma Idrisiya, wani ya kira ka ba yan ba ƙungiya, haka dai abubuwa da dama ana kiransu da shi.
Na'am.
To alhamdulillah yan uwa, wannan shine allura ta tono garma, abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake tuhumar mutane da shi na nuna cewa ba daidai ba, gashi nan kuru-kuru shi ma an zakulo ire-iren su kwatankwacin irin wa'annan abubuwan, ashe shi ma yana yi. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye mu, Allah ya daura mu akan hanya daidai, a ci ta daidai. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.